Mu dawo batun jihar Kano. Sau biyu kana kafa gwamnati a Kano, amma ƙarshe sai waɗanda ka kafa gwamnatin da su ko aka kafa gwamnatin sai su tafi su barka. Shin baka ganin akwai wani abu da kake yi da ba sa so shi yasa suke sauka daga kan tsarin Kwankwasiyya?
To, inda shi ai komai ita siyasa ba a ɗaki mutum ɗaya yake yi ba. Duk abubuwan da suke akwai ko da wasu rufaffu, dole wata rana za su fito. Kuma kullum fitowa suke yi, kullum mutane suna ganewa. Kuma shine ai mutuncinmu da darajarmu, mutane su fahimci abubuwan da ake ciki. Ni na sani Allah ne dai ya kawo mu wani zamani kawai na mutane wanda suke na cin amana. Kowa sai ya yi hankali, kuma 'yan jarida ku yi hankali, 'yan kasuwa su yi hankali, sarakuna su yi hankali, malamai su yi hankali. Lokaci ne Allah ya kawo mu mutane da yawa sun shaƙa a hancinsu, sun samu dama ba gaira ba dalili sai su ci amana. Kuma amana ma ni ba ni aka ci ba. Yanzu misali wannan an zo NNPP ba mu da kuɗi, ba mu da gwamnatin sama ta ƙasa ta tsakiya ko ina ba mu da shi. Talakawa masu mabukata sun zo sun zaɓi gwamnati da nufin za a yi musu aiki bisa ga aƙidar mu ba ɗaya ba waccan aƙidar masu kuɗin, masu fulotai, masu kwangila. Duk talaka ya haƙura ya ba su. An zo an zaɓi misali gwamna shi kaɗai, mun tara dukkanin abin da aka yi, ya tsallaka titi da mulkin gabaki ɗaya kai wa abokan hamayya da muka kayar. To ai wannan ni ba ni aka ci amana ba. Amma wani abu ne, ai mutane waɗanda suke da bukatu iri-iri, wasu suna so su zama gwamna ko deputy gwamna. Deputy gwamna ina yi dole aka tsinke shi aka jefar. Ga mutane kwamishinoni duk yawanci suka bari da sauran abubuwa. Duk wannan ai su aka cuta, su suke son su zama kwamishina, su suke son su zama contractor, su suke so su zama mataimakin kaza ko su ne kaza. Ni Allah ya sa na wuce wannan matsayi da ko mutane wanda suke neman a yi wani aiki su sami abinci, a yi wani aiki su sami ilimi, a yi wani aiki su sami aiki. Haka dai abubuwa ga su nan. Ai su aka ci amana. Ni dai kawai ina da yake ni ne shugaba, ni ne ake ganin kamar ni aka ci wa amana. Amma an ci amanar mutum 1,029,000 da ɗoriya wanda suka jefa ƙuri'a. Banda wannan ƙuri'unsu mu namu aka ɓata su. Banda wannan aka je aka ƙona a gurin ƙirgar ƙuri'a ko mutanen akwatuna da aka fasa. Wannan lakadan wannan hukuma ta yadda da ita kenan ta faɗa officially. Saboda haka in kai lissafi za ka ga kana da wajen miliyan 1.5 ko miliyan 2 mutanen da aka ci amanarsu. Saboda haka ita siyasa ba wani abu ne na sirri a ɗaki kai kaɗai ko kai da wani abu ne wanda yake duniya gashi nan gabaki ɗaya.
Ma'ana dai yau Rabi'u Musa Kwankwaso ya tabbatar cewa babu wani abin da yawa mutanen nan guda biyu har suke ko suka tsallaka titi. Babu wani abu da yake faruwa ko kuma ya taɓa faruwa kenan?
To, ni ban sani ba, su ne za su faɗa maka ai ga laifin da aka yi musu ko ni ko 'yan Kwankwasiyya ko waɗansu mutane suka yi musu suka bari. Ai mu muna son su, ba ma so su tafi, haka suka kama suka tafi. Amma dai kowa yana zaton ba da yake ciwon ba a nan ne kaɗai ba, kusan duk Najeriya ne. Ana maganar gwamna sama da 30 duk sun bari sun koma wajen gwamnati. Suna son gwamnatin tarayya ta zo ta ci musu zaɓe ko ta ƙwatar musu zaɓe. Su ma can gwamnatin tarayya suna son gwamnoni su ci musu ko su ƙwatar musu zaɓe. Amma Allah ya taimako, Allah ya sa abin gabaki ɗaya nasu ba albarka, ba daraja, ba mutunci, ba tsari. Saboda duk tsarin da kai na cin amana, in sha Allahu sai ka yi da na sani.
Rabi'u Musa Kwankwaso, wane tabbaci kake da shi cewa abin da ya faru a yanzu tsakaninka da Ganduje da kuma Abba Kabir Yusuf, wani tabbaci kake da shi cewa ba zai faru tsakaninka da Comrade ba idan yau misali ya zama gwamnan jihar Kano?
Ba ni da wani garanti, ba kuma wanda yake da garanti. Amma dai duk maganganun da i da sauransu kuma na san zai ci gaba da yin maganganu. Ko wannan zuwan da muka yi muka ƙaddamar da su ai sun yi ya yi bayanai na irin wannan abubuwa na ba zai ci amana ba da sauransu da sauransu. To amma mu ko mun ɗauki mun yarda da shi a haka. Saboda haka nan gaba za mu gani in aikin ya zo, saboda muna sa ran Allah za a kafa gwamnati. Mutanen Kano ba mutane ne wanda suke za su saurari tsarin cin amana ba. Saboda haka muna sa rai za a kafa gwamnati. Kuma wannan lokacin ai ba wanda zai kafa gwamnati ya ce baya son ta. Sai dai ka kafa gwamnati, gwamnatin ta ce ba ta son ka. Ka ce shi kenan a ci daɗi lafiya. A halin da ake ciki kenan.
Shi ma dai Comrade dai an dai jarraba shi ne dai a gani dai aka kama ludayin sa tukuna ko?
To shi ya daɗe ana tafiya da shi. Kuma muna ganin Ba mu ga wannan alama ba, duk da wannan ba garanti ba ne, amma dai muna sa ran Allah ya yarda, musamman saboda experience na mutane biyun wanda dukkaninsu ba wanda yi nasara ba wanda kuma zai nasara. Haka gashi nan kowa mun tabbata su ne a cikin ɓacin rai. Mu muna nan lafiyar mu ƙalau, muna tare da jama'a.
Wa ake tunanin zai yi wa Abdulsalam mataimakin, kuma daga wani yanki zai fito a jihar
A shi ne zai faɗa ai, amma dai ba zai fito daga arewa ba tun da shi daga arewa yake. Wataƙila ya ɗauka a tsakiya ko ya ɗauka a kudu.